ونستعينه بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiya mu ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawan sai kaddara haɗuwan mu a yau yammaci na ranar Alhamis, da yake shine 11 ga watan Allah Rajab, hijira na da shekara 1447, da ya dace da yau 1 ga watan 1 shekara 2026 miladiya, idan ya inganta a kalandan gwamnati. Muna na cikin karatunmu na Al'adabul Mufrad na babban malaminmu Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah, wanda yake gudana wannan masallaci ta Masjidil Adam da ke hanyar Kara, ƙarƙashin tsare-tsaren kwamitin dawa da kuma kulawan majalisar malamai ta Lafiya Local Government a cikin garin Lafiya, hedikwatar jihar Nasarawa, Najeriya, a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda muna roƙon Allah tabbatuwa akan daidai da Allah ya ba mu iko da kuma sauƙaƙa daidai a harshen mu, ya ba mu ikon furtawa. Duk abin da yake kuskure ne, muna roƙon Allah kai ba mu ikon furtawa, ya zama la mahalatan, to ya Allah ya gafarta mana, ya kuma tasirantar da duk abin da za mu faɗa gaba ɗayan mu, da mai faɗa da kuma masu sauraro, ya kuma azurta mu da yi don Allah ya saka mana shi cikin mizanin kyawun ayyukan mu ranar alkiyama. Na'am, wannan kuma shine fefe ta 83 a wannan littafi, wanda mun karkare babi ta 130 daidai a wancan sati. Yau za mu shiga sabuwar babi wanda yake a ƙirga shine babi na 131. Mala ya buɗe mana babin kamar haka, ce babun attahabu bainan nas. Ce babi kenan wanda ya zo mana bayani dangane da soyayya tsakanin mutane. Soyayya tsakanin mutane. Bainan nas ai bainal musulmi, tsakanin musulmai. Wannan shine abin da babin zai faɗa mana.
Ya matsayin soyayya, wajibi ne ko mustahabi ne? Ka so dan uwanka musulmi dole ne ko kuma a ganin dama ne, ko kuma yana ƙarƙashin wani abin da ya maka ne mai kyau kafin ka so shi? Wannan shine abin da babin ƙoƙarin fadakar da mu akai. Za mu shiga kan hadisi ta 160 daidai a ƙarƙashin babi din, inda malam ke cewa haddasana Isma'il bin Abi Uwais qal حدثنا أخي عن سليمان بن بلال عن إبراهيم بن أبي أسيد عن جده عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تسلموا ولا تسلموا حتى تهابوا وأبشوا السلام تهابوا وإياكم والبغضة فإنها هي الخالقة. لا أقول لكم تخلق الشعر ولكن تخلق الدين. نعم. Wannan hadisi an samu shi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Annabi ya ce, in ji Abu Huraira, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda numfashi na ke hannunsa, la tadkhulul jannata, ba za ku shiga aljanna ba, hatta tuslimu, ko shakka babu sai kun zama musulmai, sai kuna da musulunci. Wala tuslimu hatta tahabbu, ko ba za ku zama musulmai ba sai kun so junanku, sai kuna nuna soyayya wa junanku, inji manzon Allah. Wa afshu salam tahabbu, daga ku yada sallama tsakankaninku za ku so junanku. Wa iyyakum wal bughda, ya ce ina kashejin ku da kiyayya tsakaninku, kiyayyan juna, kiki juna, inji manzo Allah ce a hirdan ku da kiki juna, fa innaha hiya al khaliqa, domin ita kiki juna ita mai aski ce, wanzami ce ita kiki juna. Yace manzo Allah ce wanzami ce. Yace la aqulu lakum tahliqul sha'r, amma ban faɗa muku tana wanzanci a gashin kai ba, ba gashin kai take askewa ba ita kiki juna, inji manzon Allah. Sai ce walakin tahliqud din, ita addini take askewa. Na'am. Wannan hadisi yana nuna mana matsayin soyayya tsakanin musulmai. Bi ma'ana wajibi ne musulmi ya so ɗan uwansa musulmi, wajibi ne, domin a ƙa'ida dole ne ka so ɗan uwanka, ɗan uwa dole ka so shi. Shi kuma Allah a musulunci abin da ya matsayin ne ya ba wa musulmi a wurinka, dukkan musulmin duniya matsayinsu a wurinka su ne ‘yan uwa. Al-muslim akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne, haka wajibi ne ka so shi. Ke sa manzo da sai ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya kinsa, baya zalunce shi, baya wulaƙanta shi, baya karyata shi. Har manzo Allah ya lissafa dan uwanka ne, haka ba za ka ki shi ba, ba za ka wulaƙanta shi ba, ba za ka ma karyata shi ban yi magana, don dan uwanka ne. Zaka manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa soyayyan juna a tsakanin mu wajibi ne, wajibi ne, wanda shi yake nuni da cewa ashe yayin da ka zama musulmi to dole ne ka so dan uwanka musulmi. Manzo sai ya fara hadisin da rantsuwa da Allah, wanda matsayin manzon Allah yayi magana kai tsaye kurin ya isa ya zama mai ƙarfi, abin da za mu bawa hankali, balle ya hada da me Da rantsuwa. Zaka ce ya rantse da wanda numfashin shi ke hannunsa, ba za ku taɓa shiga aljanna ba sai kuna musulmai. Wannan kuma haka ne. Sai ya ce kuma ba za ku zama musulmai ba sai kun so junanku. Ashe ƙiƙi juna ɗabi'a hali nawa na kafirai kenan. Wannan shi zaka gane haka. Ashe ƙiyayyen juna ba ɗabi'a na musulmai ba ne. Don za ce ba za ku taɓa zama musulmai ba sai kun so juna. Bi ma'ana ba ku so juna ba, eh, mafhumin mukhalafa shine me? In ba ku so juna ba, ko ba musulmai ba ne. Ai shine abin zaka fahimta. Ba za ku zama musulmai ba sai kun so juna. Yayin da babu soyayyen juna kenan, sharaɗin zama musulmai ya tashi ayi. Anan shi abin da ya ƙara baka tsoro a ƙarƙashin wannan maganar kenan. Kuma manzo Allah ya sanna ya rantsuwa da Allah. Bi ma'ana kenan manzo Allah ke cewa yana rantsuwa da Allah, ba za ku taɓa zama musulmai ba sai kun so junanku. Kaga wannan lallai kiki juna bala'i. Bala'i. Manzo Allah ya ce dole sai kun so juna. Sai ya ce to ku yaɗa sallama wanda zai sabauta muku son juna. Ku zama kun yaɗa sallama tsakaninku. Assalamu alaikum. Wannan yana tabbatar da matsayin soyayya kenan. Bi ma'ana kenan soyayyan juna ɗabi'a ce ta musulmai. Yayin da aka barta, to wani jego a imanin musulmai ya sauka, an rasa shi. Zaka wajibi ne zama muna son junan, domin yayin da mun so juna, to shi za mu zama musulmai masu ƙwarjini, za mu zama musulmai masu ƙima. Domin da zaren akwai ƙiyayya tsakani, to shi kenan an gama, an samu damuwa. Shi yasa in ka kalle shugabanninmu na zamani, ɗaya ɗayan hanyar da suke yi su cutar da mu kuma mu kasa yi musu komai, shine wannan tsarin suke bi. Sai su gara kanku ko mabiya, kuna ɓata lokaci wurin yaƙan junanku, su kuma suna zaluntan ku. Ba wa mutum ɗaya da zai samu hankali ya fahimci cewa shugaba na zalunce shi. Saboda me? An gara kanku. Da bayan rule kenan. Wannan shine tsarin da shugabanninmu na Najeriya ke mana. Sun fahimci kun sa abin da kuke yi, ba za ku yadda kan abin da suke kai ba, to sai su gara kanku kawai. Sa samu wani mara kishin kai mai bala'in son kansa, sa kwaɗaita mishi jin daɗin rayuwa. Wannan zai ba da dama sai ya ɗiba wasu yan kaso daga cikin mutanen da ake shugabanta, suna mara mai baya, yana nuna ba wanda ya isa akan awa shugaba ta waye ko amma shugaba abin da bai dace ba. Me yasa shugaba ya samu lagon al'umma ya cuce su da ya ga dama? Saboda yanzu kiki juna ya shiga tsakaninsu. To jama shi kiki juna yana ɗaiɗaita ku ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin sai ya ce fahiya khaliqa, ita wanzami ce, kiki juna wanzami ce, mai aski ce ita. Sai ya ce amma la aqulu lakum tahliqu sha'r, ban faɗa muku tana aske kai ba, don duk wani mai aski kai ka san kai yake askewa. To wannan mai askin ba kai take askewa ba, walakin tahlikal din, ita addinin ku take askewa. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin ku kiki juna ke askewa. Shi yasa ka kalle rayuwar mu a Najeriya zaka mai cewa ko shakka babu lallai kiki juna ne ya gaba da mu gaba ɗaya. Ba mu da kima, ba mu da mutunci, ba mu da kwarjinin da aka sani musulmai ke da shi, babu. Saboda muna cin dunduniyan junanmu, ba ma nufin junanmu da alkhairi da cin gaba da nasara, ko don wata kabila, ko kuma wannan masifa da ta zo mana na zamani. Babban masifa da duk duniya ba yi masifa irin ta ba kuma ba za a yi ba, shine siyasa. In ka neman bala'i da yake lalata addinin musulunci, ke kuma addinin musulunci cikas, wallahi siyasa ne. Wannan siyasar kaga suke yi ɗin nan, Mafi sharrin abu a duniya na bature ya kawo mana mai gama da mu shine siyasa. Siyasa. Siyasan ma irin na Najeriya ko wanda da kuriyan ɗan iska, da kuriyan mai sha solution, da kuriyan babban limami, wadda mutunci ɗaya, duk mutuncin su ɗaya ne, duk za ƙirga su ɗaya ɗaya. A ina taɓa yaka? Amma kar ka manta, su wanda suka kawo wannan zaɓen, wanda suka kawo wannan siyasan kuma, su a wurinsu kuriyan ɗan iska da kuriyan shugaba babba mai mutunci a society ba ɗaya ba ne ba. Turawan nan su kuriyan mutumin kirki ba ɗaya ba ne da kuriyan mutumin banza ba, ba ɗaya ba ne. Kisan ka kalli America, za a yi siyasa, yoyoyo duk za su yi siyasa, sana ko wani gida kuma wai shi gidan dattijai. In baka samu kuriyan wayannan dattijan ba, wallahi wayannan mutane kaga sun baka kuriyan nan, sunan kuriyan ka yayi, sunan kuriyan ka sunan shi yayi. Taruwan kuɗa ne baya huda ko da fata ɗaya. Duk wannan kuriyan ne na dattijan Hillary Clinton bata ci siyasan ba. Amma masses a America ta kada wannan ɗan iskan shugaban ƙasa America ne yanzu, ta kada shi. Amma wannan dattijan, ɗakin dattijan ba su zaɓe ta ba. Don haka zai ta yakuri. Kuma ba taɓa fita wani kaga ya fita ya ce zalunci ne ba, yaya jama'a diya sun zaɓe ta, a ce yan tsiraru kurun ba su zaɓe ba, ba wanda ya fita ya protest a ƙasa. Kowa ya gamsu kuriyar mutumin kirki ba ɗaya ba ne da kuriyar mutumin banza. Ba amma a Najeriya haka ne. In baka yi haka ne ba ma, kuriyan ɗan iska ma zai fi namu limamin fa mutunci ba. A Najeriya ɗan iska ma sai fi namu limamin mutunci. Ba abin da take askewa sai addini. Ɗaiɗaita muku addini yanzu ke juna shi za ta yi. Shi yasa in ka kalli tarihin musulunci, lokacin da manzo Allah ya hijira ya koma Madina, abin da ya fara yi shine hada yanwantaka. Don ya san in ba samu wannan ba, ba abin da zai ci na nasara. Abin da ya fara yi kenan, haɗa yanwantaka da har ɗan uwan wanda aka haɗa ko aboki na ɗan uwa yakan gado, yakan gaje kan ka mutu. Sai ɗauki ɗan mutan Madina ɗaya, ɗauki mutumin Makka, sai to yanzu ku yan uwa ne yanzu. Kai mutumin Madina, je ka ka bashi masauki, ɗan uwanka kenan. Haka zai riƙa shi a matsayin ɗan uwa, ya bar ɗan uwan shi na jinin da ke garin Madina wanda ba musulmi ba. Suna gadon juna tsakaninsu. Da wannan ne yayin da yin shekara 2 kacal kawai a wannan tsarin, manzo Allah ji labari ga Abu Sufyan da ayarin kaya. Ya ce to ku zo mu je mu tare shi mu kwaci kayan, mu rage asaran dukiyoyin mu da aka kwata a garin Makka. Ba wanda ya mishi jayayya. To killa ka ce a ai ba an je yaki ba ne, an je a kwaci kaya ne. To da an je kwatan kaya, Abu Sufyan ya samu labari. Da aka ya tura wani mai ayari mai gudu, mai sanin hanya, barauniyar hanya mafi kusa, maza ya ce faɗa wa mutanen Makka, to ga Muhammadu jama'ansa sun baro Madina, za su zo su tare shi a Badar su ƙwace musu dukiyansu. Don haka su yi sauri su zo su kwata dukiyansu a hannun Muhammadu da mutanensa. Nan take su kuma sun baro Makka cikin gaggawa da kayan fada da yawa, da kayan fada sun zo sun nufi Makka, sun nufi Badar. Manzo Allah ya bar garin Madina ya nufi ina? Badar. Abu Sufyan kuma ya samu wani mai ilimin hanya, ya nuna shi barauniyar hanya, ya sulale. Hanyar da manzo Allah ke tunanin zai bi ba nan ta biyo ba. Labari ya iske manzo Allah da sahabbai. Sahabbai sai suna ce to, kowa zuciyar sahabi yana, ya Allah, Allah dai ka san ba yaki muka zo yi ba. Allah dai ka hada mu da ayan Abu Sufyan dai ba wayancin mayaƙan. Ayan dai Abu Sufyan, ayan Abu Sufyan dai. Kowa na burin haka cikin zuciyar sahabbai. Shine sai Allah sai ya fallasa su a cikin suratul Anfal. Ce yuriduna go An takuna menene? An yakuna za gaira za ta shakwa ta kuna lakum. Kuna burin ayarin da suke ba su da kayan fada, ayarin Abu Sufyan, kuna burin su kuke bukatan hada ku da su. Allah kuma na son yau akwai abin da Allah ya rubuta sai ya faru yau. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ulan. Allah ya ce yau akwai abin da na tsara, yau Allah ya rubuta shi ya hukunta, sai na hukunta shi. Don haka sai an ce to masu kayan faɗan nan, masu yawan nan, masu kayan sojin nan, su za ku tunkara. Abu Sufyan ne baya ne ya sulai. Amma sahabban nan so da ƙarfin imani da wannan tasirin haɗin kan nan ya ba su dan sun fuskanci wayancan mutanen dubban ɗaruruka kuma sun yi nasara. Don haka kenan yan uwa musulmai, wajibi ne in kana muna buƙatar lallai mu zama masu ƙima, masu mutunci, wallahi sai zama masu haɗin kai. Da zara an shige mu an ga mu jinjin, to shikenan za mu yi ƙwarjini. Kullum na buga mana misali, ni na tashi a nan garin, wallahi ka nuna ma wanda ba musulmi ba carbi, wallahi ya dinga muka ihu kenan. Ƙwarjinin musulmai na tashi mun tashi a garin nan mun gani. Amma yanzu ka mishi wargi sai ya ƙwace tarbiyar mai muka bulala da shi. Ba ka da wani kima, ba ka da wani kwarjini, ba ka da wani abin da yake jin tsoro. Saboda me? Ya fahimci ba ku da komai, ba ku da wani haɗin kai. Duk wani ɗabi'a mummunan da baya tunanin za a sami musulmai da yi, yanzu ya san suna yi. Kafiri da mun tashi a garin nan ba ka buƙatar sai ka mai rantsuwa, wallahi. In ka mai magana kawai wallahi ya yarda. Musamman wanda suke ba ma menene, wanda ba musulmai, wanda suke bakin da suka zo ba yan state ba, ai mun san su ai ko? To musamman su wani su suka biya wannan garin, wallahi tsoron musulmai suke yi, ba nu wasa ba. Saboda kima da mutunci da haɗin kai da tsayuwa kan gaskiya. Amma yanzu fa na haka ba ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala cikin suratul Anfal ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul fi'atan fathbutu wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun wa adi'ullaha war rasul wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbir inna Allaha yuhibbul sabirin. Allah ke cewa ya kuna kuka yi imani, idza laqitumul fi'atan fathbutu. Yace idan kun tashi kun haɗu da abokanan adawa, abokanan fada, abokanan yaki, to ku tabbata, ku tabbata. Wazkurullaha katiran, ku dinga ambaton Allah, la'allakum tuflihun, domin ku samu wannan zai mene saboda muku samun cin nasara da menene da babban rabo. Sai ce wa wallah wa Allah da'a, war rasul, wa manzon Allah da'a. Sai ce me? Sai ce wala tafshalu, menene, wala tanaza'u, kada ku yi jayayya tsakanin, kada a samu me rashin fahimta tsakaninku, kada a samu wannan. In kun yadda an samu wannan, fa tafshalu, sai ku karye, wa tazhabari hukum, kwarjinan ku ya faɗi warwas, inji Allah. Ƙa'idan kenan. Kuna son ku yi kwarjini, ku yi kima, to a samu haɗin kai da soyayyar juna tsakani. In an samu wannan to wallahi an tsira. In ko ba wannan, wallahi shirme kuke yi, ba inda za ku. Da an je yaƙin Uhud da manzo Allah ya ba su umarni, wanda suka tsaya tudun dutse, da an samu tanaza'u ba, me aka yi? Me ya faru? Da an samu tanazu'i a tsakaninsu, me ya faru? Ba ga yaƙi ya juya wa musulmai ba, ba ga musulmai sun juya kowa ya gudu ba, har an ci ana kurota an kashe manzon Allah ba. Kuma tabbas ne yaƙi ya nufo har gaban manzon Allah. Wani kafir ya samu nasara don ba kowa gaban manzon Allah, duk ba shi masu bashi kada duk sun gudu, bai riƙe mutane biyu ko uku. Ya kau saran kuma ya sami manzon Allah ka faɗa da saran, ya kuma sare manzon Allah ka faɗa, amma rigan sulki ne ya kare kafaɗan manzon Allah. Dalilin da yasa shi da ya ga saran ya ce ya kashe manzon Allah ke.
Ya kawo saran, kuma saran ya sami kafaɗan manzo Allah. Amma ne gan sulke ya tsare. Kowa na gudu. Na sai na Abubakar, na sai na Umar, wallahi duk sun gudu. Ka kalle imani irin nasu, ba masu imanin su a cikin wannan al'umma, wallahi sun gudu. Saboda jarabawa, ayan nan kaga ya gaskatu a kansu. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Haka ya tabbata gare su a dutsen Uhud, a yaƙin Uhud. Me ya kawo wannan? Kiki juna ko kuma samun tunaza'i, rashin fahimtar juna. Rashin fahimtar juna. Baka kalla ko mai gida ne in babu fahimtar juna da shi da matansa uwar gidan, ko a zauna babu lafiya a gidan, ko auren ya tsinke. Ɗayan biyu ne, amma zama lafiya ba za ta taɓa yi ba. Ko za yi? In ba fahimtar juna tsakanin mata da mijinta, ba zaman lafiya. Ba za zauna lafiya ba. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har rantsuwa yayi ce wallahi ƙiƙi juna tsakanin musulmai ita ce mai aski. Sa'annan musulunci take askewa, addinin ku take askewa. Addinin ku take askewa. Haka wajibi ne mu zama masu son juna, masu fahimtar juna. Shi yasa yana cikin abu ɗaya ɗayan abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon mu kwaikwaya wurin arna ke. Ce kaga wanda suka kafirta, suka kafirai, ba'duhum awliya'u ba'd. Shashin su masoya ne ga shashi. Tsakanin su ba akwai matsala sosai, amma in an zo maganan akan ku ne za su haɗa kai. Manzo Allah sai ya ce to illa taf'aluhu, kuma haka za ku aikata, ya kasance shashin ku masoya ne ga shashi. In ba ku aikata haka ba, Allah ce takun fitnatan fil arab wa fasadun kabir. Matsala za ta samu. Ai takun fitnatan fil arab wa fasadun kabir ɗin nan, za a samu fitina babba da fasadi mai girma ɗin nan. Ai shine addinin ku zai lalace da manzo Allah ya faɗa wannan hadisin cewa take aske addini ɗin nan. Shine fitina din ai. Yayin da an aske muku addini, ba ku da addini kuma akwai fitina ne ya wuce wannan? Karaya duniya ba doron addinin Islama ba. Ba la ce inna dina inda Allah islam. Ai ba wani musifa da bala'i ne ya wuce wannan. To abin da ke kawo shi kiki juna. Kiki juna ne. Kuma koda ba komai, koda bai shafi addinin ka ga wani ba, yayin da ka waye gari a ce a imanin ka bai cika ba saboda zuciyanka babu soyayyar musulmi, ai an gama da addinin ka kawai, ko addinin ka ya lalace. An aske ma addini yayi. Gashi manzo Allah har rantsuwa yayi, yake cewa me? Yace wallahi menene wala tuslimu hatta tahabu. Ba za ku zama musulmai sai kun so juna. Ka yake nan kalmar nan akwai ban tsoro a ciki. Ba za ku zama musulmai ba sai kun so juna. Da zaran ka waye gari ka kana kin dan wanka musulmi, wallahi ka bincike imanin. Wallahi ka bincike imanin. Shi yake cewa wa afshu salama tahabu. Ku yada ta sallama tsakanin ku za ku so juna. A wata ruwayan sai ya ce ala adullukum ala shay'in idza fa'altuhum tahabbtu. Shin ba zan gaya muku in faɗa muku da faɗakar da ku akan wata aban da idan kuka aikata wannan abin za ku so junan kuwa? Sabon ce bala ya rasulullah, kware faɗa mana. Ce afsu salama bainakum, afshu salama bainakum, ku yada sallama tsakaninku, tahabbtu, za ku so junanku. Ku yada sallama. Wannan kuma karo na mataki na biyu yana nuna muhimmanci da matsayin sallama kenan. Ashe sallama yakan sa me, yakan gadar da soyayya. Haka ne ko ba haka ba? Yana gadar da soyayya. Ka zama mai yawan sallama, ba za ka gadar da soyayya. Mutum da ka taɓa san shi ba, ba ruwanka da shi, baka ma san shi ba, zuwa wucewa kurin ya zo yi, kurin sai ya same ku ya zo wuce muku sallama, za ka ji wani soyayyarsa ya karu cikin zuciyarka. Sai ka ji cewa wannan ƙimarsa da mutuncinsa ya karu sabanin kafin ya ma sallama. Ko da ba tambaya yake da shi a wurin kuwa, wucewa ya zo yi kurin ku ya muku sallama, sai ƙimarsa ya karu cikin zuciyarku.
To yayin da za a yi wannan sallama, ya kasance ana yaya ta tsakaninmu, sa'an nan mai yin sallama yana yi don Allah, masu amsawa suna amsawa don Allah, soyayya karuwa zai yi. Kamar yadda a in dai ku masu damuwa da addini ne, mutum kullum yana zuwa wucewa gaban ku baya muku sallama, za ku ji ba kwa shauƙinsa. Za ka ji kurun kurun haka kana jin haushinsa don baya sallama. Ina gadar da soyayya, domin kalma ce wanda take ɗauke da sunan Allah maɗaukaki, assalam, aminci, sunan Allah ne. Don haka in za ku yayata wannan sunan daga tsakaninku, Allah sai ya gadar muku da soyayya, musamman idan an yi don Allah ne, an kyautata niyya, an kyautata nufi a lokacin da ake yi, Allah zai sanya albarka a ciki. Albarkan ciki kuwa shine za ku ji kurun kuna son junanku, kuna fahimtar junanku. Duk abin da zai kawo ku samu saɓani tsakankaninku, Allah ba zai bar abin yayi tasiri ba, zai bari. Daga kenan kuskure ne muke mu'amalan mu da junanmu ba ma sallama tsakaninmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda muhimmancin sallama, hatta yara ƙananu manzo Allah musu sallama. Sabanin da muke, mu ba ma yaya ƙanana sallama, ko mun zo ci mun ga suna wasa, wucewa kurin zami, kuskure ne. Musulmai ne suna wasa, ka zo wuce musu sallama, assalamu alaikum. Manzo Allah haka yake ce da su, assalamu alaikum ya sibiyan, ya ku yan yara, aminci tabbata gare ku. Kurun haka saka ji yara ƙananu, kai baka san suna yi ba, yara sun tashi da soyayyanka, kai baka sani ba. To balle kuma yara yayanka, yayi ba ne yayana ne baba. Ah, to sai me yayanka, sai me ba sallama ba? Ka dawo daga gida, ka same su a ƙofar gida suna zaune, yara ne kanana, su sallama ka wuce. Su suna barka zuwa baba, kai kana assalamu alaikum, barka da zuwa baba, an dawo lafiya. Wannan al'ada ne ba ko? Ai salon gaisuwan tawfiqiyya ta sauka daga Allah ita ce me? Assalamu alaikum. Yanzu ko kana zuwa ka ce assalamu alaikum ya baba, aka ko ba ce maka mara baba barka da zuwa ba, sun biya. Amma kai ba za ka je ba su maka, ba su gashe ka ba. Amma sallama gurin ba ce maka barka da zuwa ba, ce ba kwa gaisuwa ne, ba kwa mun barka da zuwa. To an ce ma assalamu alaikum, ai amincin Allah ya tabbata gare ka, ka hada shi da sanda zuwa baba. Me ya sanda zuwa kuma da amincin Allah? Ai ba haɗi. Ina mutum magana sanda zuwa kuma ana magana amincin Allah. Allah ya karɓa, ya amsa cewa zai saukar da amincinsa a kanka. Ina magana mutum magana kuma sannu baba kuma ya riƙa su riƙa sannun su mana. A ƙarar muka ruwan aminci daga Allah daga sama. Duk irin wani abubuwan ba ma la'akari da shi. Ka kalla, ashe yana gadar da musuluncin mutane. Sallama na gadar da musuluncin mutane. Da me kan sabauta soyayya, wani soyayyan yakan tabbatar da imani, wani shine musulunci. Don haka wajibi ne mu kiyaye, mu yi la'akari da wannan hadisi ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sa'an nan darasi na gaba wanda za mu faɗa a ƙarƙashin wannan hadisi shine wajibci. Wannan malamai na kafa hujja da cewa wajibcin yin rantsuwa ko da ba ni maka yi ba. A afwan, halaccin yin rantsuwa ko da ba ni maka yi ba. Ya inganta don kana son ka ƙarfafa maganar ka, sai ka fare ta da me? Da rantsuwa da Allah. A manzo Allah yayi, na rantse muku da wannan numfashi na ke hannunsa. Wannan shi farko magana ne ya fara musu kafin sai fara zuba musu maganganu. Za kai ma in ka tashi yin magana, don kana son ka kama hankalin masu sauraro su fahimce ka, hankalin su zo kan abin da zaka faɗa, kana ya ce ina muku rantsuwa da Allah, ko kana ya ce wallahi summa tallahi. To sai ka fara magana kaza da kaza da kaza, ya halatta, ba haramun ba.
Kuma akwai wasu saɓani wanda suke da wannan sabanin fahimtar cewa kuskure ne daga a ƙarƙashin babin hanin yawan yin rantsuwa. Ko shakka babu, musulunci bai yadda ka yawan rantsuwa, musamman kan ƙarya. To a ƙarƙashin bayani irin wannan, za ka ji wasu na faɗan cewa in ba ni maka yi rantsuwa ba, kuskure ne ka yi rantsuwa. A'a, inda kuskure da manzo Allah bai yi ba. Kai dai ka yi rantsuwa kan abin da ba gaskiya ba, kar ka yi rantsuwa kan abin da ba ka da tabbas. Iyaka kawai kiyaye wayan abubuwa guda biyu: ba ka da tabbas, kar ka yi rantsuwa kai. Baka sani ba, kar ka yi rantsuwa kai. Don ka san wani shi labari aka bashi, amma ya zo bani labarin kuma har rantsuwa sai ya yi. A'a, ba gaban ka aka yi ba, kai ban baka labari. Kamata ya ce ka ji wani shi ya ce kaza da kaza da kaza. Mun kai rantsuwa, ai labarin da zaka mai rantsuwa shine hadisin manzo Allah. Ai kaga labari aka baka ko? In dai ya tabbata hadisi ingantacce nan baka hadisin manzo Allah, to ko shakka babu, ko labari ko a isar da hadisin zaka yi ka hada shi da rantsuwa kai ne, don tabbas abin da kake ba da labarin sa gaskiya ne, ba ƙarya ba, gaskiya ne. To don haka jaizi ne ka fara buɗe magananka da rantsuwa, babu komai. Zuciya daga manzon Allah yayi. Kuma ba wannan ba, ai muna jin hadisi, muna jin bakin malamai so tare hadisai da dama manzon Allah na fara shi da me? Da rantsuwa, kuma irin sigan irin wannan rantsuwa, wallazi nafsi biyadi. Wani warwaya sai ce wallazi nafsi Muhammadu biyadi, haka yake ba. Wani ce wallazi nafsi biyadi, wani ce wallazi nafsi Muhammadin biyadi. Ina rantsuwa da wanda ran Annabi Muhammad ke hannunsa. Don haka wannan yana cikin abin da za mu cira daga cikin wannan hadisi. Fara maganarka da rantsuwa, wannan jaizi ne, ya halatta ka fara rantsuwa kafin ka koro zancenka, babu damuwa. Kai dai ka samu tabbas ɗin abin da kake faɗi shine kawai. Na'am. Sai hadisi a ƙarƙashin wannan ya ce hadathana Muhammad bin Ubaid qala hadathana Anas bin Iyad an Ibrahim bin Abi Usaid mithla. Shi ma sun rawaito hadisi irin wannan hadisi. Hadisi ne dai wanda yake hadisi ne ingantacce, wanda Albani ma ya inganta shi, hadisi ne ingantacce. Don haka wannan shine abin da za mu samu daga ƙarƙashin wannan hadisi. Sai babi na gaba, babi na 132, wani cewa babun al'ulfa. Babi kenan ya zo mana bayani dangane da mai haɗin kai. Kaga suna da alaka da babin da muka kare a baya. Dama soyayya ne ke kawo mai haɗin kai. Duk inda kaga an samu haɗin kai, tabbas akwai soyayya juna. Duk inda kaga babu haɗin kai, to abin da sun rasa da ya gada musu da rashin haɗin kai shine mai soyayya juna. Babin haɗin kai, al'ulfa ke. Hadisi na 261, bayan cewa da sana Ahmad bin Asim qal hadathana Sa'id bin Ufair qal hadathana Ibn Wahab an Haywa bin Shuraih an bin Darraj an Isa bin Hilal Sadafi an Abdullah bin Amr bin As عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الروح المؤمنين يلتقيان في مسيرة يوم وما رأى أحدهما صاحبه. نعم. Wannan hadisi an samo shi ne daga Abdullahi bin Amr bin As, Allah ya kara masa yadda, yana cewa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa inna ruhan mu'minin, lalle rayukan mu'minai, yaltaqiyana fi masirati yawmin, suna haɗuwa ne a tafiyan yini, bi ma'ana waye garin yini ran mu'minai sukan haɗu, inji manzon Allah. Wa ma ra'a ahaduhuma sahiba, ba tare da ɗayan ya ga ɗayan ba, ransu zai haɗu ba tare da sun ga juna ba. Ina ba ta muna fahimta. Wannan hadisi ne Ahmad ne ya rawaito wannan hadisi, amma hadisi ne mai rauni. Sheikh Albani ya raunana hadisi. Ina ba ta fahimci wannan. Sheikh Albani ya ce hadisi ne mai rauni, amma duk da raunin hadisin, maka kallara ma'anan hadisin, lalai kan zai iya tabbatuwa gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za mu ce kaddara cewa ya faɗa haka ba, amma kalman cewa rayukan mummunai yakan haɗu a yini ko da su ba su gamu da junansu ba, wannan shine gaskiya. Musulmi a nan Najeriya, ɗabi'arsa da aƙidarsa, in dai muminin ne na gaskiya, bai da bambanci da muminin da yake Lagos, da muminin da yake Kano, da muminin da yake wani ƙasa madaban. Duka mummunan mu'minai tsarin su da ɗabi'ar su iri ɗaya ne. Ina ba ta muna fahimci wannan. Tsarin su da ɗabi'an su iri ɗaya ne. Kuma duk inda mumuni yake a zuciyarsa yana kishin duk mummunin da ke duniya. Da haka rayin su a haɗe yake don mai ƙoƙarin cimma manufa ƙwara ɗaya, shine mai neman yardan Allah. Duk mummunin duniya ba abin da yake nema sai mai yardan Allah subhanahu wataala. Shi yasa zaka gani zaka yi sallah a nan, duk ƙasar da suna da lokaci irin naka, irin wannan lokacin suna sallah irin sallarka, da karatun da kake karanta irin karatunka, a cikin littafin da kake karanta irin naka, kuna fuskanta mafuskanta guda ɗaya, shine ina alkibla Makka. A duk inda yake kuma kana fatan mishi alkhairi, kana buƙata ya samu alkhairi duk ina abin da kake son ya samu. Duk abin da baka son ya same ka na rayuwa, na damuwa, kana kishin sa ya same wani daga cikin mummunai a duniya, ko wane ne, ka san shi baka san shi ba. Yanzu ka kalli abin da ya faru kwanakin baya da mutanen Afghanistan, afwan, mutanen Falastin, ya kake ji? Kaji kana jin ba daɗi, kamar inda su a garin su haka suke jin ba daɗi, haka kake jin ba daɗi, har kana musu addu'a, kana neman musu mafita. Na zan fahimci wannan. Amma ka kalle kuma me ya faru a menene Los Angeles, duk mummunin duniya na duniya kowa na farin ciki, wai bai farin ciki ba? Akwai wani mumuni a duniya na bai farin ciki ba? Kaga kenan rayukan a haɗe suke a ina? A wayan iska ne to, ba tare da wani ya ga wani ba. Kuna kishin juna, kuna kewan juna, kuna wa juna fatan alkhairi. Wani tun daga rayuwanka ka zo duniya har ka je kiyama, har ka shiga aljannan ma, har ba za ka taba gan shi ba, ka taba ga fuskarsa ba, amma zuciyanka a cike yake da soyayyan shi, shi ma a can zuciyan shi a cike yake da soyayyanka. Haka ne ko ba ka ba? Dan ko da hadisi ya zama mai rauni, ma'anar hadisin mai kyau ce. Me yake son ya faɗa maka? Haɗin kai. Na daga cikin mahimmancin haɗin kan musulunci, wanda shine ƙalubalen duk wata addini na ba na musulunci ba. Ba wata addini da tana da tsarin haɗin kai irin addinin musulunci, babu. Duk duniya inda shiga kawo, babu addinin. Addinin musulunci ne ɗaya ɗayan addini ne wanda Allahnta guda ɗaya ne, ba su kai biyu ba. Kuma Allah na buƙatan kowa ya bauta mashi ne shi kadai. Wani haɗin kai ne ko ba haɗin kai ba? Sa'annan annabinta guda ɗaya ne, baya buƙatan ka bi duk ko kuma wane ne, ana son shi ne shi kadai zaka bi shi. Yayin da mutane sun kai miliyan 100, an ce su kwaikwayi mutum ɗaya, me ake so a faɗa musu? Su haɗa kai kenan kuran ai, tunda shi shi ɗaya ne. In riga ya sa, ana buƙatar duk mutane miliyan 100 nan su sa riga iri ɗaya, tsarin rigan irin nasa, yanda su bayyana da tsarin riga kala ɗaya ke, tsari iri ɗaya kenan.
Su yi sallah irin nashi, su yi azumi irin nashi, su ba da zakka irin nashi. Yanzu komai na musulmai duk iri ɗaya ne ba. In sun tashi yin sallan kuma, ɗaki ɗaya, mafiskanta ɗaya za su fuskanta. Yanzu naka je za ka duniya kaf, ba wanda ke kallon gaba, ke kallon wurin da ba Makka bai na sallah, babu shi. Hatta yan shiyan da suna gaba da manzon Allah din da garin sa din, har su ma ba su yi ƙarfin halin kaucewa alƙiblan Makka ba, alƙiblan Makka suke kalla, har da kiyayensu da manzon Allah din. Kaga addinin mu a kiyaye Makka suke kalla. A garin su din, sai da kwata su Iran da sauransu, har garin Makka suke kalla, duk da adawansu da garin Makka din. Me yake so a faɗa maka? Haɗin kai. Iyaka hikima haɗin kai ne kawai. Sa'an nan sai ce to ga kundin da za a ciki za a karantar da ku addini, duk abin da nake son ku yi a ciki yake, duk abin da Allah baya son ku yi a ciki yake, littafin kuma iri ɗaya ne. In ka zaga duniya kaf, Qur'anin da shine Qur'anin, shine ba bambanci, da baƙaƙen da harufan da ayoyin da komai iri ɗaya ne, babu canji. Shin kana da wani addini a duniya wanda yake da wannan tsarin? Wallahi babu. In an ce yau Ramadana ya kama, yanzu muna gaba da shi kenan. Duk duniya yanzu kowa na shirye-shiryen Ramadana. Duk duniya kowa na shirye-shiryen Ramadana. Wannan tsari ne wanda Allah ya kawo, hannunka mai sanar ka san addinin musulunci addinin haɗin kai. Ba buƙatan a ware, ba buƙata. Shi yasa mahimmancin haɗin kai ya kai a yafe ma laifi don kar ka ɓangare daga jama'a. An mutu waje hadisi a nan da wani sahabi ya bi Sayyidina Uthman, na ga Abuzar, a aikin haji an yi raka azhar ko lasar raka huɗu, haka ya mishi bai raka huɗu, kuma shi na da fahimta za a yi raka biyu ne, amma ka yi biyayya. Sabon shi Abuzar, kai ne ba kana cewa raka biyu za a yi ana tafiya, don me kuma ga kafin ce yanzu kuna son ni mana ware na ware al'umma na kenan daban ko mu bar ainihin jagoran musulmai ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abuzar, ya ce in an je wani lokaci shugabanni zai kasance suna wulakantar da lokutan sallah. Abuzar ya ce ya Rasulullah, ina mafita? Ce mafita shine lokacin sallan na yi ku yi sallah gidajen ku akan lokaci. In kun fice sun gama sharholiyansu na mulkin su, lokacin sun ga daman su yi sallah kuma za su yi sallah, ku bi su, sai ya zama ku yanzu nafila kuke yi. Manzala bai ce ku ca ku dai ku zauna ku yi kallon su ba ba, balle su ce ya ba kwa sallah, ku ce kun yi naku. A manzala bai ga ca bi su za ku yi, bayan kun yi naku za ku bi su ne. Me manzala ke wani ko manzala ke son ya rufa ƙofar rabuwan kai? Muhimmancin haɗin kai. Don haka wannan ita ce ƙa'ida. Musulunci yana karantar da haɗin kai, ko na musulunci haɗin kai ne. Ce za ga sallah lokuta biyar sai an ce ana yi ne a ƙarƙashin limami ɗaya. Sallan azahar za ku haɗu a anguwa gaba ɗaya, mutum ɗaya zai jagorance ku, ba ya da koyi na shi. Ana kai kwana shida, kwana na bakwai, anguwa anguwan da kuna da masallaci da kuna sallah a ƙarƙashin limamin kuɗin nan, ku haɗu gaba ɗayan ku kuma anguwan a ƙarƙashin limami ɗaya, shine sallar juma'a. An yi shekara wannan masallatayyan juma'a din, to su haɗu gaba ɗayan su kuma a ƙarƙashin limami ɗaya, shine idi. Duk wannan ka'ida da tsari ne na me haɗin kai. Haka musulunci baya bawa rarruwan kai sauƙi ko da miskala zarra. Da zo muna magana da Malam Bakar, yana ƙara jami'ar hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa shugaba ko kuɗin ka ya kwata, ba ya daka mishi tawaye ba. Ka kalli wannan, ya ƙwace kuɗin ka, ya ce ka roki Allah ya kwatan ma, In bai kwatan man ba, roki Allah ya sanya maka mafita kawai, amma ba za ka mishi tawaye ba. Ciya ya ƙwace min kuɗi, da ka zalimin shugaba ne, kayi nan. A'a, musulunci ya baka dama ba, bai yadda ba. Hanya ɗaya ɗaya na yana kamar tawaye shine ya bayyana, ya fito da musulunci, ya bayyana da kafirci a fili, kuma yana buƙatar lalai sai ya ɗora ku a kai. To a nan to ba za ku mishi biyayya ba. Iyakar dalilin da ba za ku ma shugaba biyayya, za ku mishi tawaye, ya yi ƙoƙarin ɗora ku akan kafirci a fili ɓaro-ɓaro. Amma ko kuɗin ka ya kwata, biyayya za ka yi kurin sai mina wa ɗana ne kawai. Shi yasa in ka je ƙasar Saudi tawaye, ka san menene hukuncin tawaye? Kisa. Wallahi kana tawaye, wallahi za balle ma kai. Duk musuluncin ka kuwa, ka je can musuluncin naka ya amfane ka can, amma dai duniya ne sai ka bar shi. Duk saboda kanka dora shauran mutane a cikin wannan har hanya na tawaye, sai zama gwamnatin Islama ta wargaje kenan. To don ka yi haƙuri da cutar da kai kai ɗaya ɗayanka, a haɗa kan al'umman musulmai, a samu istiklali na gwamnatin musulunci, ba shi ya fi ba sama da ka yi ƙoƙarin ƙwace haƙƙinka sannan gwamnatin Islama kuma ta wargaje. Tun da kai naka haƙƙin ba an ce in an ci an ci banza ba ne. In ba biya ka nan ba, ba iya kwato ko ba ka iya kwato haƙƙinka a nan ba, lahira fa za biya ka. Ba wani ka bari a lahira biya, musulunci ta tafi da kwarjininta ba, sama da yanzu a baka haƙƙinka kuma musulunci ta waye gari ba ta da kwarjini, ba ta da gwamnati wadda take cin gashin kanta. Wannan duka me yake nunawa? Mahimmancin haɗin kai. Wajibi ne kawai mu zama masu haɗin kai, dole ne kawai. Shi yasa musulunci kullum yana kalla, kullum ka dinga duba maslahan mutane da addini. Musulmin kirki kullum abin da yake dubawa maslahan addininsa da al'umman da yake rayuwa cikin su, ba maslaharsa ba. Kuma wannan shine abin da ɗan Najeriya ya rasa. Babban abin da mun rasa kenan a Najeriya. Kullum yana kowa na kallon maslaharsa ce. Shi yasa zaka ga yanzu siyasa na zuwa kenan, ya karato kenan. Yanzu malamanmu da mu almajirai za mu fara shan zaki. Don me za mu ce kar a zabi wanda ba musulmi ba? Don me za mu faɗa haka? Musulman me suka mana? Me suka yi? In ban da cutarwa me suke yi? Kaga duka wannan ƙoƙari da me sanya maslahar kanka, ba matsalar addini. Dole ka yadda ba za mu daina faɗa ba, sai dai kullum za mu yi takatsantsan ƙwarai da gaske da irin abin da shugabannin ke yi. Amma dole ka sani ba zai yi mu canja kalmar Allah ba, maganan Allah, Allah ne ya faɗa. Duk lallacewar musulmi ya fi wanda ba musulmi ba. Wannan Allah ne ya faɗa. Kaga kuma don muna neman yardanka ba za mu canja wannan magana ba. Mai faɗin la ilaha illallah dai inda ya lalace, wallahi ya fi wanda bai yarda da la ilaha illallah. Dole ka yarda da wannan, dole ne ka yarda. Don haka kullum a rayuwa, a matsayin ka na musulmin kirki, abin da ake buƙata shine maslahar addinin ka da mutane kake rayuwa da su, ba maslahar kanka ba. Shi yasa mu daga cikin siffar manzon Allah, zaka ci mai mutunci, amma za ka ga yana dariya. Kana taba Allah, kana taba addinin Allah, zaka gan shi akan addinin Allah duk tausayin manzon Allah ɗin nan ba, amma akan addinin Allah yakan zara takobi ya falle mutum kai, duk tausayin sa ɗin nan. Akan addinin Allah baya wasa. Wannan shine kaida abin da ake buƙata ke. Don haka haɗin kai ake nema. To a wurin haɗin kai din dole ka yi la'akari da maslahan addini da maslahan mutane kake rayuwa da su. Idan na yi ƙoƙarin yin kaza don biyan buƙatan kaina, to me zai haifar? Za a samu matsala? In za a samu matsala, wallahi imani na gaskiya shine ka yi haƙuri da naka matsala, ka yi fama da shi kai ɗayanka, ka ƙwato haɗin kan al'umma musulmai da addini.
Allah sai maka sakayya a wani gefen da baka yi zato ba, kila ma ka manta da abin da ka yi, Allah sai bijiro maka da wata hanya wannan ba za ka iya tuna maka cewa don abin da ka yi ba ne ma Allah ya mutu ka wannan, ka ma manta. Amma kana zaune gwatsam, wallahi abin da ka yarda ka rasa ɗin nan don ka ‘yanto ko ka kwato haɗin kan al'umman musulmai da kwato addinin su ɗin nan, Allah sai mai maka da mafi alkhairin sa ninki maninkin nan gaba. Bayan kuma ladan da abin da kai ladan fara nan ba rige shi ba. Wannan wani romono so mutabe ne na duniya an baka shi kawai. Wannan mun tsaye mu na musulmi wajibi ne mu yi mu san wannan kuma mu yi aiki da shi. Da haka hadisin dai, ma'anar hadisin tana da kyau, duk da cewa hadisin babu inganci. Sai hadisi na gaba, حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن إبراهيم بن ميسرة عن طاووس عن ابن عباس قال أن النعم تكفر والرحيم تقضع ولم ترى مثل تقارب القلوب. نعم, wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare daga gare shi. Abdullahi bin Abbas yake cewa annu'amun tukfar, ni'imomi dai an kafirce musu, warrahim tuqda, zumunci kuma an yanyanke su, walam nara mithla taqaribul qulub. Yace ni a duk duniya ban taba ga wani abin da suke kusantan juna irin zuciya ba, irin rayuka ba. Min ji Abdullahi bin Abbas. Bi ma'ana ya ce in kana neman abin da ke iya haɗuwa da sauri nan kusa shine rayukan mutane. Za ka yi da wannan bayanin ƙarƙashin bayanin muka yi a baya. Mumuni mutumin kirki kullum yana son mutanen kirki. Haka ne? Ya gansu bai gansu ba, ya san su bai san su ba, yana kishin su, yana mai menene shauƙin su, su ma suna yin naka. Ba ku san juna ba. To haka kazalika a wannan hannun kuma mutanen banza baka suke. Mutanen banza su ma zai ga suna son mutanen su na banza, suna karfafan juna a wannan harkan banza. Haka ne? Wannan ka'ida ne, sunnan Allah na ban kasa. Al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibuna lit-tayyibat wat-tayyibina lit-tayyibat wat-tayyibuna lit-tayyibat. Allah ce ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Mutanen banza abokin haɗin su ne mutanen banza yan uwansu. Mutanen kirki abokan haɗin su mutanen kirki ne yan uwansu. Suna son juna, suna kusantan juna, sun ganin juna, ba su ga juna ba, sun san juna, ba su san juna ba, suna haɗuwa a ruhi, a network. Ibn Abbas ya ce ban taɓa ga abin da yake kusantan juna irin rayuka ba. Suna kusantan juna. Yanzu kai kalla, in ana baka tarihin sahabbai sai ka ji kaman ga ka a wurin. Kana ƙoƙarin me duk abin da kake, akwai abubuwa da dama ɗabi'a ce wanda ba naka ba ne. Koya kai, me yasa ka koya? Saboda an ce maka haka manzon Allah da sahabbai sun karanta. Don haka ba ɗabi'ar ka bace, amma ka nema ka rataya wa kanka. Kana son jin daɗi, kana son rayuwa, kana son gayu, musamman matasa, matashi, kana son gayu, ga yan uwanka, kowa na saka jeans, kowa na taka wando, kowa na bobo, kowa na ɗinkin dada, menene askin dada, amma kai maka ka killa ma a zurin halitta ka fi su kyau. In za ka fita kayan gaye ɗin za ka fi su haɗuwa, amma sai ga wandon kan nan rabin ƙwauri, ga geme ka bari, za a ce ma tsoho ba, amma duk ka bar geme. Ba wurin baka son gayun ba, me yasa? Shauƙinka da wata kamanceceniya kake son kai, kama kana son kai kamanceceniya da wasu mutane wanda baka san su ba, baka taba ganin su ba, baka san kamannin su ba, labarin su kawai ka ji. Su ne wa manzan Allah da sahabbai. Ka neme, ka buƙaci ka kwakwaye su a ɗabi'a.
Yan uwanka, abokananka suna kyaranka, da Allah ka cika, da Allah kamar wani dan kauye, da Allah kamar kaza kaza kaza. Ka yarda da wannan kalman don kana neman kamanceceniya da wayancan al'umma, baka taba ganin su ba. Hasali ma wani ma za a samu wani ka gan shi daga gidan masu kuɗi. Kamar a garin nan akwai wani babban mai kuɗi a garin nan. Babban damuwansa nan za ɗansa za ka mishi ka burge shi a duk duniyan nan shi na kai boko. Ko ka ce Allah uku ne, in kai boko wallahi ka da sauƙi, baka da case. Yana da kuɗi ba. Boko nan ba na yi don kuɗi ne. Ina da kuɗi, amma wallahi ko ka ce Allah uku ne, in kana ɗansa wallahi ka mishi boko kawai, to ka sha. Ba shi da damuwa. To a cikin wannan gidan kuma sai ya kyanke shi wani Ahlus sunna, kullum wannan shakwabri ya zo ya haɗu da yaro ya ta zage yaron, lala jibe shi da Allah, sai ka ce wani ɗan ƙauye, duba fitan shi, ya ma yaron soso da sabulu. Ba da wasa yake yi ba, da gaske yake yi. Amma abin da ya sa yaron ya sha, yaron na boko. Da bai yi boko da ya gane shi ruwa ne da wannan kayan nashi. To amma tun da yana boko ya ƙyale yaron, amma ba kullun zagin yaron yake yi. To kaga irin wayannan menene, kowane abu ne za a saya a sa a cikin wannan yaron ba zai saya ba. Amma me yasa ya zaɓe yi wannan fitan? Bukatar shi kamancece da wasu mutanen da labarin su kawai ya ji, amma imanin sa ya yarda ya kamancece ne da su ba. Me yau menene wannan? Shi matsarin haɗin kai ne, haɗin kai ne. Shi na Ibn Abbas ya ce bai taɓa ga abu mai saurin haɗuwa da haɗin kai irin rayukan mutane ba. Mutanen banza kullum rurin su haɗe yake da mutanen banza yan uwansu, ko da wasu taɓa gansu ba. Haka mutanen kirki ruhin su kullum a haɗe yake da mutanen kirki, ko da wasu taɓa ganin su ba. Shi yasa musulunci sai ya ce alaman imaninka, amma alaman cewa kai ahalin la ilaha illallah ne na gaskiya, aga kana son ma'ahalin la ilaha illallah. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. In kai so don Allah, ka ki don Allah, ka bayar don Allah, ka hana don Allah, kai ka samu cikakken imani ka samu. A wani ruwayan sai ke cewa aw faqu menene aw taqrul iman al-hubb lillah wal bughd lillah. Yace ainihin rigan imani ko igiyan imani na baya tsinkewa, wanda kana son ka same shi, shine yin soyayya don Allah da kiyayya don Allah. Bai kasance mutumin kirki kana son sa saboda ɗabi'an shi na kirki, ko da ya saba maka a rayuwa ta duniya. Mutumin banza kana kinsa da ɗabi'arsa ta banza, ko da ya yi maka daidai a rayuwa ta duniya. Wannan shine ƙa'ida. Wannan wani yake na imani musamman. Shine Ibn Abbas ya ce wannan shine abin da yake faɗa akan abin da shafi zuwa. Shi hadisi na ƙarshe a wannan babin yake cewa da sana Farwa bin Abi Migra قال حدثنا قاسم بن مالك عن عبد الله بن عون عن عمير بن إسحاق قال كنا نتحدث إن أول ما يرفع من الناس الألفة. نعم, wannan hadisi wala ta an karbo shi ne daga Abdullahi bin Aun daga menene Umair bin Ishaq, yana cewa kunna natahaddath, mun kasance muna yin hira, muna ɗebe wa junan mu kewa na hira. Daga ciki muna magana, muna bayani cewa inna awwala ma yurfa'u minan nas, lalle daga cikin farko farkon abin da ake ɗaukaka shi daga barin mutane al'ulfa, shine haɗin kai. Farkon abin da za a zare shi a cikin al'umman musulmai a ƙarshen duniya shine mai haɗin kai.
In ji Umar bin Isa. Amma hadisi ne in menene mai rauni. Kuma wannan hadisin gaskiya mai rauni ne, don ya tabbata hadisi ingantacce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farkon abin da za a zare shi daga mutane shine ilimi. Ilimi ne. Da manzon Allah shi ke cewa ba ilimin ne za a ɗauke shi daga kwakwalwar mutane a haura da shi ba, a da karɓar rayukan malamai ne. Malami kaza idan ya mutu, ba za a samu wani malamin zai iya cika gulbin da ya bari. Haka za a sake ɗauki wani malamin a kashe shi ba tare da an samu wani wanda ya cika sa gulbinsa ba. Da haka da haka har za a nemi malaman sa rasa. Yayin da babu malamai, to na ilimin, ilimi ya ƙare kenan. Don haka farkon abin da za a ɗage shi a duniya shine ilimi. Da macen shine farko, ko ba shine farko ba? Ai farkon abin da Allah ya halitta menene? Alkalami ne. Sai an ce ya rubutu, ya rubuta. Me ya rubuta? Ilimi. Ba ilimi ba ne ya rubuta? Yawwa. Zaka farko shi ilimi shine farko, kuma shine dama za a sake daga shi a farko a can ƙarshen zamani. Don haka dai farkon abin da za a ɗaukaka shi shine ilimi. In ma ya zama haɗin kai na ciki, to sai dai kasance a jeren abubuwan da za a ɗauke su a farko farko, amma ba shi ne na farkon ba. Haka ne ya kasance kila an ɗauki ilimi, an ɗauki wasu abubuwa, shi ma yana zurin irin wayannan, in ma hadisin ya tabbata ke. Ina fata muna fahimta. Da haka nan za mu matsaya bina kuma da daidai, Allah ya ba mu lada na koya cikin wannan azanci na da Allah ya fi mana. Muna ƙara roƙon Allah, akwai marasa lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Gida asibitin na musulman mu kenan. A ci tashin hankulan da ake yi na musulmai a duk inda suke, ya Allah, muna roƙon Allah ya sanya musu mafita, musamman yan Palestine da ire-iren su. Ya Allah, ka ɗora su akan makiyansu, ya Allah. Sa'annan muna roƙo akwai musulman mu wanda jami'an tsaro ne, muna roƙon duk wani ƙalubalen da ake samu.